FM Radio. Yawwa. 'Yancin mu aka nema mu ji daɗi.
Da Allah rayuwar mu mai mana kullum.
Ka ƙara azurta mu rabi ƙara mana juriya.
Masu kallonmu da saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Shirin Brekete Family Arewa, shiri na musamman da ke ilimantarwa, faɗakarwa da ma wa'azantarwa. Shirin Brekete Family Arewa shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga gidan rediyon ƙwato 'yancin al'umma, karrama su da kuma martaba su. Kamar har kullum, suna na Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya da zan gabatar da shirin tare da abokanan aikina muke cewa in za a gyara, In za a gyara, In za a gyara, Allah ya gyara mana baki ɗaya.
A gyara. A gyara. A gyara. Amin.
Masu kallon mu da saurare, kamar ko da wani lokaci, yau dai kun san rana ce wanda muke ware ma al'umma da suke zaune a ƙasashen waje domin su ma su shigo su ba da nasu gudunmuwa da kuma shigar da ƙorafe-ƙorafe idan akwai. Sannan za mu yi amfani da wannan damar mu yi kira ga al'umma kamar irin ƙorafin da muka karɓa jiya. Duk da dai shi wanda ya kawo ƙorafin akwai abin da na so in haska mai, sai na ga abin kamar yana so ya koma gaddama tsakaninmu. Yanzu misali, babban sallah ne take zuwa wanda mutane da yawa suke so za su fita su je ƙasa mai tsarki domin su sauke farali. Akwai wa'inda farko dokokin ma da layyan ba abin ƙa'ida, ka yi layya kenan, sai ka ga wai mutum ya karɓi ragon bashi har a zo a yi rigima da shi. Nan muka karɓi wasu ƙorafi don ma ba a yi a rediyo da TV mutane sun ji ba, ya martaba kanshi, ya yi abin da ya dace, ya biya mutane kuɗinsu. Ka sa a zo maka da raguna a yanka kuma baka biya mai ragunan ba, kuma wai ka ce wai ka dage wai kai kayi layya. Su kansu wa'inda suke sai da ragunan a je a nakasa su saboda an ga lokacin sallah, wani ya je ya karɓa da sunan ya tura maka kuɗi, bai ma tura ko sisi bai je ya tura maka fake alert, kuma wai ya zo ya yanka rago a gidan shi ya dinga washe baki yayi layya. Ƙasa mai tsarkin a tashi a fitan a je mutum ya yi abin da ya ga dama, kawai an maida ta gurin ɗaukan hoto. Bari in je in ɗauki hoto kawai ga na a ƙasa mai tsarki. Ba ibadar ce ta kai ka har cikin zuciyanka ba. Wasu kuma a daidai wannan lokacin sai su bar garinsu, sai su tafi can wani garin su je su huta su ɓoye, ba ƙasa mai tsarkin suka je ba. In suka tashi dawowa su ɗan manna haƙori, su sai jallabiya su saka, su siyo kayan da sun san in ka je nan Kano kawai kasuwan Kwari za ka samu duk kayayyakin nan, su sai dabino, su sai bagaruwa, su dawo gida su ce sun je. To me na ƙarya? Sai ka yi ƙarya, sai kin yi ƙarya don a ce miki hajiya ko a ce maka Alhaji. Ka rasa ma kuma da abin da za ka yi ƙarya sai da addininka. Kuma idan ka gansu sun fi kowa haƙiƙancewa da tada jijiyoyin wuya su ga addinin da suke yi, kuma sun tsaya a kai, kuma kana ƙarya akan addinin. Me amfanin ƙarya? A san ko kai waye ko a san ko ke wace ce? Ko kitso ne ka gani akan wata macen, kan wata macen ba zai yi irin shi ba. Sannan idan yadi 5 ya maka riga da wando, to yadi 5 ba zai ɗinka maka malum malum ba. Loman tuwon da babba zai haɗiye yaro ba zai iya ba. Saboda haka ko yatsunmu ma guda 5 ɗin nan ba daidai suke ba. Sai kaga ana cutar mu, ana yaudaran mu, saboda mu muke kai kanmu gare su da nuna masu san abin. Yanzu kamar shi jiya da ya zauna a nan, an maka na farko baka ji daɗi ba, ka ƙara wani kuɗin ba tare da an biya maka wannan buƙatar ba, ka ƙara wani kuɗin, sannan kuma aka bi da ita ta wata ƙasan, kaga kenan za ta je ta shiga Saudiyan ba ta hanyar da ta dace ba. To kuma sai ka ce ta je ta yi ibada kenan, ta je ta wani ƙasan an bi da ita ta wata ƙasan, sannan ta shiga kuma ba ta hanyar daidai ba.
Hakan kuma bai sa mu ji ba za mu iya karɓar mai haƙƙin shi ba, a'a, amma ya gane me muke nufi. Daga baya kuma sai ya fara insisting cewa mahaifiyan shi ne ta sa shi ya zo nan, kaga ba zuwan kanshi ba ne. To mu kuma saboda mu ne kanmu ta baya yake tunani, sai mu ɗauki waya, namban waya, mu kwaɗa ma wannan mutumin da ka kawo ƙara. Daga baya sai ka ce duk abin da ya faru, sai ka zo ka ce mana ai dama ni ba zuwa na ba ne, mahaifiyata ce ta turo ni. Kaga kenan ba zuwan kanka ba ne. Maganan gaskiya zan gaya muku, jiya na ƙi kiran namban ne saboda wa'innan dalilan. Sannan kuma ka tsaya mu fahimtar da kai wasu abubuwa ma ba za ka iya ba. Ai ba da ka muke yin abubuwan mu a nan ba. Ku kanku da kuke zaune a nan, saboda mun tabbatar da hujjoji da shaidun da kuka gabatar mana, shi yasa mu shiga magana. Sannan kuma duk wanda ya zo da ƙarya a nan, ko ya take, yanzu abin ya juya. Muna gano ƙarya a cikin maganar ka, za mu miƙa ka hannun hukuma. Wannan court affidavit ɗin da ka je kai gashi, wannan shi zai miƙa ka kotu. Wa'inda ma suke kan tafiyan ga su nan a hanya, wasu mutuwa suke, wasu rayuwarsu ta salwanta daga nan. Ka je guraren nan, irin guraren da suke da sahara, dajin Allah, ba gida gaba ba gida baya, ka ga yanda suke. Akwai wani bidiyo da aka turo min jiya, har ma ba su so ana bidiyo ana turawa, wanda ya turo ɗin a saƙe turo bidiyon. In kuka ga yanda al'umman nan suke a cikin turɓaya, sai kun tausaya masu. Babu ko ruwa a gurin, kan ka ga ruwa kuwa, wani ma shi yaron ruwan kwata ne yake roƙo don Allah a ƙara mai ya sha ruwan kwata. Gashi a kan mota irin Hilux ɗin nan na matafiya ne masu ɗauko kaya, haka aka tura shi a ƙasa, da ƙyar aka zaro shi, aka ɗago kanshi, ana ba shi ruwan kwatan. Ina da bidiyon a cikin wayana. Kuma wai ka ce kai dole ka fita ka je can. Ko kuɗin da zaka buɗe gurin wankin mota kake da shi, duk mota ɗaya yanzu in aka wanke ta 2,000 ne, ina ganin ciki da waje da tayoyi da komai 2,000 ne. Kana da kuɗi sama da miliyan da zaka buɗe gurin wankin mota a nan, in dai ka riƙe ka ba ma sana'an naka muhimmanci, Allah wanda yake can ɗin ba zai nuna maka arziki ba. Amma sai mu tashi mu sai da kadarorinmu, mu tashi a inda muke zaune, mu bar sana'an da muke, mu tafi wata ƙasan, kuma buƙata bata biya ba, ga wahala, kuma in ma ka dawo da rayuwarka kenan. Har yaushe za mu ci gaba da bari irin wa'innan abubuwan suna faruwa? Mu muna dawo da tamu ƙasar baya, a maimakon mu mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu taru guri ɗaya, mu tabbatar cewa su ma da suke wata ƙasa suna sha'awan shigowa ƙasar mu yanzu. Kai baka ba abun kunyanka ba ne, ba abun takaici ba ne a ce wai kai baka sha'awan a zo ƙasar ka, sai kai ne kake sha'awan ka tafi ƙasan wasu, kuma su ƙasashen su ma masu doka ba irin namu ba da babu doka. Saboda ba mu mori wasu daga cikin manyanmu ba, saboda wasu daga cikin manyanmu ba sa kishin ƙasan, saboda wasu daga cikin manyanmu suna tunanin cewa babu abin da 'ya'yansu ko jikokinsu za su gada a wannan ƙasar. Shi yasa ko kadara ma suka tashi za su siya, ba a ƙasar nan suke siya musu ba, suna fita waje ne su je su siya musu, saboda suna ganin kaman ba abin da za su yi a wannan ƙasar. To mu da muka san abin da muke, in muka gane haka, sai mu kuma mu mai da kanmu masu mahimmanci, kuma ƙasar ma mai mahimmanci, ta hanyar nuna cewa muna son ƙasar mu, sannan kuma mu inganta ta, mu fito da sana'o'i wa'inda ake ganin cewa ba su kai ba, mu kai da su. Sai baƙin ciki, inda baƙin ciki ne a tsakaninmu mun iya. In maƙocina ya canja riga ina baƙin ciki, ya sai mota ba na so, ya canza kwanon saman gidan shi shine ba na so, ina baƙin ciki. Yau ko kwanon gidanka ka canza, shi yasa in ka shiga arewacin Najeriya yawanci sai ka ga kwanon har ya dafe ya zama coffee color, saboda kawai in ka canza za a ce wane ya canza kwanon gida ya samu kuɗi, daga nan an fara sa maka ido kenan. Kai, in za a gyara, in za a gyara, in za a gyara, Allah ya gyara mana baki ɗaya. Masu kallon mu da saurare, alhamdulillah da muke cikin wannan shimfiɗar ma malamin mu ya shigo cikin ɗakin shirye-shiryen, shi ma za mu ba shi dama domin wannan abu ne ya haɗa, wanda ya haɗa har da ibada da kuma zuwa ƙasa mai tsarki da sauransu da muka taɓa. Kuma malam sananne ne ya daidai gwargwado akan wa'innan lamurorin da muka taɓa. Za mu ba shi dama kafin mu dawo cikin ɗakin shirye-shiryen domin karɓan ƙorafi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina nabiyina Muhammad. In za a gyara, In za a gyara, In za a gyara.
A gyara. A gyara. A gyara.
Allah ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna salati ga manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a ga shugabanmu Ordinary President Dr. Ahmad Isa, Allah ka taimake shi.
Amin.
Allah ka ba shi kariya gaba da bayan shi.
Amin.
Allah muna roƙonka masu taimakon shi na ɓoye da na zahiri, Allah ka taimake su.
Amin.
Masu nufinsu da mugun nufi, ya Allah, Allah ka san su, ka san inda suke, Allah ka yi maganin su.
Amin.
Allah muna roƙonka wannan aiki da ake yi yake da buri ya ga cewa a ƙasa ta gyaru, Allah ka cika masa burin shi.
Amin.
Allah ka cika mashi burin shi.
Amin.
Amma Hussein ne Abdulkadir dan Hajiya, kai ma Allah ƙara maka albarka.
Amin.
Wannan basira da kake tattauna matsalolin ƙasa da na mutane, Allah ƙara haska maka zuciyarka ya sa ka kan daidai.
Amin.
A yau darasin da ka ɗauko mai faɗi, tafiye-tafiye da kuma rayuwa gaba ɗayan ta generally. To babu shakka lokaci ne da ya kamata mu ji hankalin 'yan uwanmu, domin idan kana iya yaudarar ɗan uwanka ɗan adam, to ba ka yaudarar shi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah ba ka iya ɓoye mishi wani abu. Asali ma yana dealing da zuciyarka ne, abin da ke cikin zuciyarka, cikin jininka, da shi yake dealing, ma'ana yake baka hisabi. Da haka gwamma ma ka tsaya ka gyara kanka da kanka. Don haka masu yin ibada ta tafiya aikin hajji ne ko ta layya ne ko ma ta mai ci, duk mai yin kumbiya kumbiya, mai yin cushe, to aikin banza yake yi. Domin shi Allah ta'ala tayyiban wala yaqbalu illa tayyiban. Shi Allah mai tsarki ne, ko ba ka ban ibada sai mai tsarki. In mun da magana lai da yake ita ce a gaban mu yanzu, wanda ya layya da kuɗin wawura ko kuɗin ƙwace ko kuɗin sata ko ƙarya ko ya karɓi dukiyar wanda suna zai biya shi ya ki biya shi ya layya, asara biyu ne, babu layyan babu ladan, sannan ko ba albarka ba kuma daraja. Domin dole ji cewa ka karɓi ragon wani za ka yanka da sunan layya ka ƙi ka biya shi, girman ka ya faɗi, sannan kuma Allah bai baka lada ba, sannan kuma sai ka biya shi dole. To kaga asara ta yawa. Don haka mu kiyayi wato abin da ba haka yake ba. Da abin da mutum zai yi, yi daidai ƙarfinsa. Shi yasa aka kasa dabbobin hawa-hawa, aka ce ga rago ga tinkiya. To wani abu zai baka mamaki, mutane ba su laye da tinkiya, kuma laye da tinkiya a malikiya ta fi da saniya. Inda lada kake nema, inda tinkiya lafiyayya ce ka yanka ka lada ka yi layya, domin ciki bai da rago, daga rago sai tinkiya, daga bunsuru sai akuya, sannan sai sani bijimi, sai saniya, sai raƙumi, sai taguwa. To kaga in kana maganar layya, in baka da kuɗin rago, na tabbata ka je ka samu tinkiya wacce ta kai girma wannan ragon, kuɗin ta bai wuce rabin kuɗin ragon ba. To bai za ka sai wannan ka yanka kai layya? A'a, kai ma sai ka sai rago, tunda abin yawanci ana gasa ne, kuma ana yi a burge mutane ne. Alhali shi kuma Allah ba shi, in kai wannan baka burge Allah ba, domin ya san ƙarfinka. Lan ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, ko la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗora rai abin da ya ce ta yi sun da ya bata cikin arzikin da ya bata, ko kuma abin da za ta iya ɗauka. Da haka don Allah masu yin layya, ku guji wabce da wawura da kuma kankamba da kinibibi. Bayo Allah kankamba, yawwa, a ba hankali. In ma baka da shi baka yanka ba, baka yi masa laifi ba, shi Allah baka yi masa laifi ba. Amma in kana da shi kuma ka yanka, ya sani. In kuma ka saka yanka katon bujimi, ka je ka tsayin su ka zuru, kai ma ka yanka kawai kana zazzara ido, ai ba kuɗi, Allah ya sani, dan shi ya baka, ba ka iya ɓoye masa komai, ya san cikinka da wajenka. Sannan maganar da samu yake magana kan tafiye-tafiye, abin tausayi ne, abin takaici ne yadda mutane suke ɗauka sai su fita ƙasar waje. Duk da fita ƙasar waje ba laifi ba ne ba, in ma ta kama sai ka fita, to me zai hana ka nemi hanya ta ƙwarai, ka bi hanyar da suka dace, ka cika ka'ida, ka fita cikin mutuncinka. Mai kuka tsara saka a buhu kamar wata doya, ana cusa ka a cikin buhu, ana smuggling ɗinka, ka je a walakance, ka je kana gudu, ka je garin da baka iya fita kai yawo, ka je garin da ba dama ka fita kai aiki. Wace rayuwa ce wannan? Kaga wannan rashin hankali ne. Kuma sannan kamar yadda wani yake bayani jiya, nake ganin ya kashe miliyan 3 bai tafi batu ba, dan wazo zai je ya wanke mota. Wanke mota jama'a, Wanda zai je can ya ɓoye ne fa. Coach Aminu ya ba mu labari a nan, ya je ya kai wankin motarsa a Jidda, a Makka ne ko a Riyadh nake jin. Wanda zai wanke masa mota din ya ɓuya, ba ya son ya fito wanke mota sai magariba ta yi. Dan yana zaune da illegal, yana zaune ba bisa ka'ida ba. Kidan ka ga wankin mota da irin wannan zai je yi wannan shi ma. A ji ana sana'a ɓoye ɓoye. To ba fa wannan sana'a din. In dai za ka iya kashe miliyan 3 akan ɗan uwanka, to tabbas ka buɗe masa shagon miliyan 3 a kasuwan Wuse Market ko a Taci ne, ko Allah zai sana'a mai kyau. Ƙwarai, barantana cika shirya masa wajen wankin mota, filin da mashin ɗin famfin ruwa ɗin, duk wani kuɗin zai maka. Kuma in dai mutum zai samu miliyan 3 ya kashe wa mutum a wankin mota a waje, to lokacin aka gyara wankin wajen mota Abuja, za a zo a gani ko za a samu sana'a ko za a samu abinci. Saboda haka ƴan uwa, ba abin da ya kai mutuncinka in dai kana da mutuncin, in dai kana da hankali. Zaka babu da yanda zai sa garin neman kuɗi kamar da kanka kamar akuya. Kai akuya ma ta fi ka daraja. Allah sauke. Don haka don Allah mu nisanci wato son zuciya. Kuma masu samun matsala na fita waje, kamar da kullum muke faɗa, ta yaya makaho zai maka jagora? Jama'a, makaho zai makaho jagora? To ya mutum da bai taɓa zuwa wata ƙasa ba shi zai maka hanya, ka ɗauki kuɗi ka ba shi zai kai ka wata ƙasa, shi bai taɓa zuwa ƙasar ba. Ta yaya? Kaga akwai matsala a ciki. Mutum da bai da kamfanin jirgin sama ya ce zai baka tiket, ka ɗauki kuɗi ka dankara mishi, wai zai baka tiket, ko bai da kamfanin jirgin sama, to ta zai baka tiket din? Bayan ga kamfanin jirgin sama, kowane jirgin sama da ke Najeriya iya da ofishinsa a Najeriya Abuja. Ko jirgin sama da ke zuwa Abuja iya da ofishinsa a Abuja. Me zai ka je ka tiket a wajen su kai tsaye? Amma suka ɗauka ka bai ma wani shi agent. Allah sauke.
Amin.
Da haka ƴan uwa, wannan gidan rediyo mai albarka, amfaninsa da albarkacin da Allah ya taimaki mai wannan bawan Allah, Allah yake amfani da shi wajen wayar da mutanen Najeriya kai, musamman 'yan arewa sarakan ganganci. Allah sauke muku ganganci 'yan arewa.
Amin.
Allah sa ku gane ku daina ganganci.
Amin.
Ku tashi ku faɗaka. In har kana son ka fita wata ƙasa, nemi ƙa'idan da ake bi, cika fom, je ka embassy, ka yi biza, in ka samu ka tafi, in baka samu ka haƙura. In ka samu takardu ka cika, aka baka izinin shiga, za ka shiga da mutuncinka da darajarka. Sannan za ka je ka aiki a kamfani, kamfanin su baka takarda ta gayyata, da ita za ka nemi biza, sai a baka biza ka tafi. Saboda haka me mutane suke rufe irin sai rufe zama kamar mahaukata kuma da hankalinku? Allah sauke.
Amin.
Allah sauke.
Amin.
In za a gyara, Allah ba mu ikon gyarawa.
A gyara. Amin. Masu kallon mu da saurare, a daidai wannan lokaci za mu dawo cikin ɗakin shirye-shiryen domin fara karɓan ƙorafe-ƙorafen da ke ciki. A Phoebe, akwai bawan Allahn da jiya muka karɓi ƙorafin shi, wanda shi ma Saudiyan ya biya kuɗi za a kai shi domin ya je ya sauke farali, sai ya ƙare da sauke faralin a Kano. Aka rena mai hankali a yanda ya ce. Tunda shekara ɗaya, ya zo sai ki karɓo mana lambar shi bawan Allah, saboda jiya mun kira ba ta je ba. Yanzu sai mu ba shi dama shi ma mu kira shi don mu ji nashi ba'asin magana. Ya baki lambar sai ki kawo mana. Za ka yi tafiya, za ka je sauke farali shekara ɗaya kenan. An zaunar da kai a Kano. Lambar tashi ita ce 080 26 36 5 52. Lambar nashi kenan. Sunan shi Alhaji Murtala Fahad ko? Ka riƙe abin magana, kai magana da abin magana.
Alhaji Murtala Fahad.
Alhaji Murtala Fahad kenan yanzu muke kira. Ka ce kai kuma sunanka?
Baba Gwani Bukar Ali.
Baba Gwani Bukar Ali. Lambar shi Murtala Fahad kenan muke kira yanzu. Kamar jiya dai busy. Yau ma kuma gashi ina kira yana ƙara sa busy. To, yanzu ma baya shiga, ya yanke yanzu ɗin ma. To. Kuma jiya ma muna gama shirin nan Na tura mishi saƙo bayan Mummy Police ma ta sake ta tura mai saƙo. Jin shi ne dai ba mu yi ba. Shi muke ƙara kira, wayan dai ba ta shiga.
Number you've dialed is switched off.
To, wayan an kashe. Kuma jiya muna gama shirin nan wayan ta shiga.
Ni ma na kira a waje har na gaya Mami Police, kuma yau da safe ma na kira, a nan ma na kira kafin yi ma magana ya shiga.
To ai irin wannan bai kamata ka kira shi ba, tunda har ka riga ka kawo ƙorafi nan. Da ka jira, yanzu ka kira shi ka gaya mai abin da kake ciki kenan. Kaga ka ba shi hanyar da zai ɗauki mataki kenan.
Ina so in san yana shiga ko baya shiga ne, amma ba mu yi magana da shi ba, bi wata 2 ba mu yi magana da shi ba.
Ko ba ku yi magana da shi ba, amma da ka kira dai ya shiga.
Wayan yana ringin ne kawai.
Eh.
Amma baya ɗagawa.
Kaga haka za ka riƙe shi.
To.
Ba nauyi gare ba. Ka riƙe haka kar ka sauke. Ka ce sunan shi?
Alhaji Murtala.
Alhaji Murtala wa?
Alhaji Murtala Fahad.
Alhaji Murtala Fahad. A garin Kano yake a ina?
A Kano yake, a Ƙofar Ruwa.
Ƙofar Ruwa.
Eh.
Da ke Kano.
Daga Kano. An tura mun ne a waya na WhatsApp, wani a Saudiya suna tare, ya ce ya dawo Najeriya.
Eh.
Sai ya tura mun anguwan da ko'ina, ya tura mun a waya na, yanzu haka akwai voice ɗin a waya na.
Ya tura maka adireshin gidan shi?
Eh.
Kana da shi?
Ina da shi.
To ai shi kenan, akwai kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano wanda bai da wasa, musamman in ya zo fannin aikin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda duk inda kake a cikin garin Kano, insha Allahu duk inda kake a cikin garin Kano, har dai ya ji kayi mugunta, kayi zalunci, baka yi daidai ba, to zai ɗau mataki a kanka.
Na'am.
Za mu tura ka ka je Kano.
Na'am.
Ba dai a Kano abin ya faru ba?
A Kano.
Sannan kuma kana da account number da aka tura mai kuɗin?
Akwai account number.
Shi kenan ai. Ƙaramin kuruk ne. Eh. Kar ka damu.
Na gode.
Bayan shirin za mu ɗau mataki insha Allahu.
Na gode.
In Allah ya yarda.
tabbatar da alheri.
Ka ce sunan shi?
Alhaji Murtala Fahad. Alhaji Murtala Fahad.
Alhaji Murtala Fahad.
Fahad.
To shi kenan. Ka aje abin maganan ka je ka zauna.
Godiya nake.
Masu kallon mu da saurare, shi wannan ɗayan ƙorafin na gaya muku za ku yi haƙuri. Kuma ba wai fushi ne ba, a'a, mu ma mu kare kanmu ne, sannan kuma mu yi abin da ya dace. Saboda ba zai yiwu kai ka kawo mana ƙara. Inda kai ba daidai muna so mu gyara maka, abin yana so ya zama gaddama. Na farko kenan. Na biyu kuma ka nuna mana ba wai dan za mu karɓar maka haƙƙinka ne ka zo nan ba, a'a, mahaifiyarka ne sai ma da ta ce maka in baka zo ba ba za ta sake maka magana ba. Shine sai ka ɗauko ka zo. To kun ga irin wannan in muka sa hannunmu aka zo aka samu matsala, ai kun ga za a samu damuwa kenan. Shine yasa na zare hannuna. Yawwa. Sannan ƙorafin da za mu karɓa yanzu kafin mu kira ƙorafin ta fito, amma dai za ta fito ɗin ta zauna, amma akwai wani ɗan bayani da za mu yi da jan hankali ga al'umma don Allah. Idan har ka taso ko kuma kan ka taso ɗin ma ya zamana aure ya haɗa ka ko ya haɗa ki da mutumin da an zauna har an samu ƙaruwan 'ya'ya a tsakani, idan babu mazajen, don Allah dangin miji a dinga yin ma matan nan adalci. Wallahi wannan abun yanzu ko ina ne, kai da kanka yanzu kar ka sha mamaki idan baka nan, ya zamana a cikin danginka ba wanda zai kalli iyalinka da ido biyu ya ji tausayinsa har cikin ranshi, ko kuma ya ji zai iya masu wani abu, ko kuma idan matsala ta taso musu ya tsaya ya bugi ƙirji ya nuna wannan ko da ɗan uwana baya nan ni zan iya tsaya musu. Da ni yanda na sani wallahi idan namiji ya mutu ya bar iyalan shi ba a bari matar ta koma gidansu, saboda ana kishin ma wai ta koma ta je ta auri wani. Sai kaga duk abin da take so shi za a mata, idan ma da wani wanda yake son ta ya aura a dangin za a aura mishi.
Banda yanzu. An wulaƙantar da abun, ‘yan uwan masu za su wulaƙantar da matan saboda abun duniya. Ya rufe mana ido. Ba ruwanka da halin da 'ya'yan za su shiga, ba ruwanka da halin da matar za ta shiga. Ko me ya je ya dawo, wallahi ta zama 'yar uwanka ta jini, tunda har ta haɗa jini da ɗan uwanka. Kuma idan babu shi a raye sai ka tuna inda ya tafi kai ma za ka tafi. Kuma ƙila kai ma kana da iyalan, in ma baka da shi kafin ka tafi kana da burin za ka yi. Babu wanda bai da burin ya ga shi ma ya ajana shi iyalin. Sai dai kawai gaskiya ne ba a so yanzu, kuma in ta riga ta zo dole a faɗe ta. Har yaushe za mu ci gaba da haka? Wallahi inda an ɗauko halin iyayenmu na da, da ba a zo kan daidai wannan gabar ba. Har da dukiya za ta rufe maka ido ka rasa kulawa da iyalin yayanka ko ƙaninka bayan ba shi a raye. Allah ya sawaƙe. In za a gyara, in za a gyara. Ina Halima? Halima Hashim, ki zo ki zauna mu Phoebe, a bata abin magana. Sunanki? Amma ina zuwa, ba ki so a ga fuskanki ne? To Phoebe, a mai da ita can baya, sai a bata abin maganan ta bayani. Saboda yadda na ga ta yi da hijabi ne ya nuna min hakan. A bata abin magana a can baya ta yi bayani. Sunanki?
Halima Hashim.
A'a, za ki buɗe baki kuma ki magana don Allah.
Halima Hashim.
Halima Hashim. Daga ina?
Daga Maraba.
Ba ma jin ki fa.
Daga Maraba.
To, menene ƙorafinki?
Ƙannan mijina ne wallahi suka sa ni gaba suka ce sai dai yana da gida Allah.
Bibi, an aje abin maganan nan a kusa da bakinta?
Za ki riƙe.
Menene ƙorafinki?
Ne suka zo, da yake mijina Allah ya masa rasuwa shekara 1 kenan. In ce to yana da gida a nan, yana da gida a Zaria. In ce yana da mashin, abin da ya bari kenan da yake ya jinya, ina da 'ya'ya 7 da shi.
Phoebe.
Na'am.
Karɓa wannan ɗayan abin maganan ki sa mu gani. Don mu a nan gaskiya ba ma jin ta ko kaɗan. Kin ga dai yanzu kin yi magana cewa ba ki so ne a ga fuskanki, dalilin da ya sa muka mai da ke can kenan. In baki buɗe baki kin yi magana sosai ba, bayan da mu za mu fahimce ki, balle ma sauran al'umma da suke bibiyar mu.
To shi kenan.
Dan Allah ki buɗe baki ki magana.
Mijina ne Allah ya masa rasuwa shekara 1 kenan. In ce to da ya rasu dai ba abin da ya bari, ya bar gida guda 2, ɗaya a Zaria ɗaya a nan, sai mashin. Amma kafin Allah ya masa rasuwa ya ba wasu ce yana bin sa bashi. In Allah ya sa ya rasu babu abin da za a biya, a sai da gidan shi a biya masa bashi. To kuma wanda suke bi gaskiya duk sun yafe, amma yanzu akwai sauran bashin da ake bin shi, akwai miliyan 1.300 wanda ake bin shi. To ƴan uwan mijin sun zo sun ce gaskiya sai dai in tashi a sai da wannan. Na ce a lissafa gidajen, idan na ci gidan nan don Allah a bar min gidan nan da 'ya'ya, saboda ban da nima gidan mahaifi, ban da uwa ban da uba. In na tashi ina zan koma? Na nemi alfarmarsu, to sun dai ce a'a gaskiya ba za su je da na Zaria ba, saboda na Zaria akwai mahaifiyar shi da ƙannen shi. Na nan dai shi za a saida a raba gadon a ba mu kowa haƙƙinsa. To yanzu ne sun dai sa ni gaba, na ce to a azumi suka zo suka ce sai na tashi, suka ban sati 2. Na ce don Allah ku yi haƙuri ku bari ko da bayan sallah babba ne na yadda zan tashi in bar muku gidan, amma ku kama min haya ku siya ma yara na abinci. Suka ce to yanzu suka zo suka ce sai dai in tashi, sun kama min ɗaki. Na je na ga ɗakin yadda ka san irin baskwata, ɗakin mai gadi ɗan ƙarami ciki ɗaya. Wai sun ce in koma nan. Na ce to in na zauna a nan ko gadona ba zai ci balle sauran kayayyaki na. Ya zan yi da kayayyaki na? Duk sai da su zan yi a wulaƙance. Sun ce to in ba haka ba sai dai su kama min mai kyau amma a cikin tumun ta gabana.
Na ce to gadon da ba a raba ba za a ce kuma a raba a kama min haya a cikin tumun takaba na. To sun ce idan yanzu jiya ma ina nan, shekaran jiya ina nan, sun zo sun duba gida. Jiya ma an zo an duba gida, sun ce ba dole gaskiya sai an sai da gidan nan. In ba a sai da gidan, ƙanin shi ma ya zo ya ce ba zai koma ba sai an sai da gidan nan gaba ɗaya. An raba gado, an ba mu kowa haƙƙinsa. Shi ne shi wani alƙalin da suka zo da shi ya ce zai turo 'yan sanda daga Zaria, in je ya kira yake gaya ma yata. Za su turo 'yan sanda a fitar da ni, a fitar da kayana. In bar gida a zo a sai da gida a raba gado. To shine na kawo ƙorafi na, na ce don Allah don Annabi a taimaka min, in an tada shi na koma wani guri to ina zan zauna? Ni dai ko har suka kama min shekara ɗaya ba ni da wanda zai biya min, ban da uwa ban da uba, ba ni da kowa daga Allah sai ma'aiki sai yaran nan. Wannan ne kawai ɗan uwana shi kaɗai ne, in ce ba ni da kowa, in sun kama min haya na shekara to wata shekara wa zai biya min? Ni ba sana'a nake wani zan ce zan biya ko wani abu ba. To ina da yara guda bakwai, sun ɗauki guda biyu, na aurar da guda biyu, biyun suna nan yanzu, uku ne yanzu a gurina. Ko makarantunsu wallahi ba su sani ba, ɗaya ma a makarantar marayu na sa shi ake biya masa. In ce to sai guda biyun su ma kuma wallahi ni na je na nemi arziki, na ce ni dai ban da sararin biya amma ko da da kaɗan kaɗan ne, suka ce ba matsala yaran su ci gaba da zuwa. Na ce to shi kenan. In ce to suke zuwa, wallahi tun kafin azumi rabon da su siya min abinci, wallahi azumi har ya ƙare komai ba su ɗauka sun ba mu, ko siga ko yara komai babu. Sun dai siya ma yara, sun musu ɗinki kala ɗaya, sun siya musu takalmi, amma har ga Allah ba abin da ya haɗa tare da su. To yanzu kuma ni damuwar mata da ni da suka ce sai na yi a cikin ranar Laraba, suka ce ƙa'ida dole dole sai na bar gida. Ba zan tashi in tashi in koma ko gidan ƙanina in zauna. Na ce ni in je zan in koma gidan ƙanina in ce in zauna ga yara ta tare da ni. Sun ce to dole dai sai na tashi. To abin ya ishe ni, kullum zuwa kusan huɗu suna yi suna tada min hankali. Shine in ce to ni da barin kawo ƙorafi na nan dan Allah dan Annabi a taimaka min. Na gaji da damuwarsu. Ce damuwar yau daban ta gobe daban.
Halima.
Na'am.
Ke kaɗai ce matar shi marigayi?
A'a, ina da amarya ba ta yi wata 3 da aka yi auren ba, Allah ya masa cikawa.
Watan su 3 da aure sai Allah ya karɓi rayuwar shi.
Eh, Allah ya masa cika, da yake ya ta fama da ciwon anta bai da lafiya.
Shi dai Allah ya ji ƙanshi.
Amin dan son Annabi.
Kin ce gidan shi biyu.
Gidan shi biyu.
Ɗaya na ina, ɗaya na ina?
Ɗaya na Zaria, ɗaya na nan Maraba.
Wanda yake ina ne kuke zaune a ciki?
Na Maraba nake zaune a ciki.
Nan Maraban Nyanya da ke Abuja?
Eh.
‘Ya'yanku nawa kafin Allah ya mai rasuwa?
‘Ya'yana bakwai, mata uku, maza huɗu, na aurar da guda biyu.
Ita ɗayar matan da ya aura?
Ita gidanta daban ne a can 'yan lemo, ita kuma ta kama gidanta da yake tana dai sana'arta a nan 'yan lemo. To ita sai ta kama gidanta da yake ko da ta aure shi gaskiya bai da shi, ita kuma tana son shi. Ta ce ko ita za ta iya kama gidanta in dai ya amince zai aure ta to. Ya ce to ita ta kama hayanta ya zauna a nan yake ɗan zuwa kwana biyu yana zuwa gurina.
Da suka yi aure ba su samu ƙaruwa ba ne har ya rasu?
A'a, gaskiya ba ƙaruwa, ba rabon komai tsakaninsu.
Yanzu ya kai wata nawa da ya rasu?
Shekara ɗaya kenan, wannan watan 5 ɗin ya rasu.
Shekara ɗaya kenan.
Shekara ɗaya kenan.
Inda kike ciki, kin ce yaranku nawa?
Yarana bakwai.
Yaranku bakwai. Inda kike ciki ɗin shi ne ake so a siyar, na Zariyan kuma fa?
Sun ce ba za su saida ba, akwai mahaifiyar shi, akwai ƙannen shi a ciki, suna son su bar shi dai kamar family house, in an zo dai a ringa zama a nan cikin gidan. Kuma ita
Sannan kin ce ina zuwa. Sannan kin ce ana bin shi bashi da ya rasu, nawa ne?
Eh, ana bin shi miliyan 1 yanzu da 300.
1,300,000.
Eh.
Amma kin ce kuma waɗanda suke bin shi ɗin sun ce sun yafe.
A'a, wa'ancan sun yafe gaskiya, wanda ya rubuta wasilcin ya ce a sai da gidan shi.
Ok, akwai waɗanda ya rubuta wasiya ya ce in ya rasu a sai da gidan shi.
Wannan daga baya ne suka ɓullo. Eh.
Da ya rasu kuma sai suka ce sun yafe.
Sun yafe. Yanzu wanda suka ɓullo ne daga baya, shi ma yanzu a cikin miliyan ɗaya da ɗari bakwai da ɗari uku nan da nake ce ma, ɗaya yana ƙasar waje wajen 500 ba a sani ba ma, ina ga bai ma san ya rasu, sai dai ya dawo ne a tambaye shi.
Shi wani ɗaya da yake bin shi dubu ɗaya 500,000, shi yana ma ƙasar waje, bai san ma ya rasu ba.
Dubu ɗari biyar, eh, an ce yana ƙasar waje. Ina ga bai san ya rasu ba gaskiya, shine suka ce to sai dai a ajiye in an samu kuɗin.
Yanzu yara guda nawa ne a hannunki?
Yanzu akwai guda biyar ne yanzu a hannuna, amma biyun na gurin ƙanin babansu.
Guda biyar ne yanzu a hannunki.
Eh.
Guda biyu na hannun ƙanin baba.
Mm.
Ƙanin baban ya san cewa an yi maganan za a sai da gidan wanda biyun suke hannun shi?
Shi ma har da shi yanzu akan magana ma su shi ya ce ma in ba haka ba to sai dai a kama min ɗaki a cikin tumun takaba. Na ce to ya za a ce a kama min ɗaki a cikin tumun takaba gadon da ba a raba ba.
Ya Shek, ka ji ƙorafin wannan baiwar Allah. Kafin mu kira su wa'inda ya kamata mu kira ɗin, kin ce akwai wani yayin shi ne ko ƙanin shi wanda ya zo nan Abuja ya ce sai an sai da gidan zai koma?
Ƙanin shi yana nan, sunan shi Isa, ya zo ya ce shi ba zai tafi sai an sai da gida. To jiya ma sun zo, shekaran jiya ma sun zo, ina nan.
Mahaifiyar shi tana nan da rai?
Mahaifin shi na nan da mahaifiyar shi suna nan a raye.
Ita ce take zaune a gidan da yake can Zaria kenan?
Eh, dama gidanta daban ne, tana can gidan mijinta, sai da muka taho garin nan sai muka ce to a bar gida irin ba kowa ta dawo ta zauna a cikin gidan da muke na Zaria. To shine ta dawo nan ta zauna. To akwai ƙanin shi a ciki da ya aure yake zaune a ciki. Ƙannen shi guda biyu a cikin gidan. Suna nan a zaune. To yanzu shi ƙanin ya ce yana da kaso a wancan gidan.
A wane gidan?
Wancan na Zaria.
Ta yaya yake da kaso?
Ya ce yana da kaso, baban ya ce to a kasa gidan uku sai a bashi ɗaya, mu mu ɗauki biyu. Aka ce na sani, na ce wallahi ban sani ba, shekara ta 27 da shi bai taɓa faɗa min gaskiya wannan maganar ba.
Shekaran ku 27 da aure?
Da shi marigayin ba?
Eh.
Ni bai taɓa faɗa min wallahi akwai kason.
Wai ka ji wannan abun kunya.
Wallahi bai taɓa faɗa min ba.
Auren da aka yi shekara 20 da ana da 'ya'ya nawa? 'Ya'ya bakwai.
Na aurar da biyu ma ba har da 'ya'yanta Har da 'ya'yanta.
Har an aurar da wasu. Kuma wai auren ya mutu akan gida. To kenan ba ku damu ba in ma an sai da gidan, duk halin da za su shiga su shiga, ku dai kawai su dai fita su bar gidan. Allah wadai. Allah wadai. Yanzu wannan ba abun kunya ba ne? Fi sabilillahi ba abun kunya ba ne? Allah ya rufa ma mutum asiri ka ce kai sai ka tona mashi. Kai, inda a ce astaghfirullah, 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 da a ce gawa na tashi ta yi magana da an ji wasu abubuwan ba daɗi. In ka ga wasu sun fito daga cikin ɗaki suna bacci suna kuka, to ka gudu. Akwai abin da suka aikata gawan ta tashi take dukansu. Saboda in yana raye ƙanin shi bai isa ya zo ya ma iyalin shi cin kashin da yake yi ba. Haba. Ai abin kunya ne. Kai kama ce wai ka zo ba mu lambar shi. Ya shek, akwai abin magana a kusa da kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Daman tambayar da nake so ne mata kuma ka tambaye ta don mu gane hakikanin magadan mamaci. Idan mutum ya rasu, wannan su ne muhimman abubuwan dubawa. Abubuwan da ya rasu ya bari ana kiransa tarka, tarikatun, sai kuma masu cin gado, sai kuma in akwai bashi ko wasici. To a bisa wannan bayan da ta yi, ta ce mahaifi da mahaifiya suna nan, sannan ga 'ya'ya maza da mata, sannan ga mata aure guda biyu. To kaga masu cin gado suke ne shi wa'annan da aka faɗa yanzu. To kuma wannan bayanin wani ina ga zan bari mu yi da ita ba a 'ya'ya ba. Yawwa, batun ce suna sai da gida tun da gidan Abuja suke so sai da, to maya magana da ita daga baya ga zai fi dacewa insha Allah. Amma kana kina suka ji me ke faruwa.
To ku tafa wa malam. Ban san ko babanmu ko yana da abun cewa ba. Ga abun magana. Bari a bashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dan hajiya, Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya ƙara hazaƙa.
Amin.
Mai gidanmu Allah ya ƙara masa lafiya da kariya da ɗaukaka.
Amin.
Wato ni abin da yake bani mamaki shine a ce yau mutum ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya Allah ya masa rasuwa, yana da yara da mata, a ce an samu wani bashi Da ake bin sa, in dai akwai halacci, akwai 'yan uwantaka, tunda kuɗin ba wani kuɗi ba ne can can da za a ce ba za a iya haɗa kai a nema a ba su saboda yaransa da matansa su mallaki wannan wuri. Gaskiya mun yi nisa da abubuwan da ya kamata mu rinƙa yi na addini. Tunda menene zumunci? Shine ka rufa ma ɗan uwanka asiri. Nawa ne 1,100,300? Hajiya, ƴan uwansa su nawa ne?
Shi a nan su uku a nan, kuma wallahi shi ya kawo su garin nan tun suna ƙanana ma.
Ka gani? Ban ma sani ba. Yanzu saboda Allah a ce a cikin ƙannansa guda uku nan ko bashi ba za su ciyo su biya bashi da shi ba, saboda dai gidan nan kare salwanta. 1,300,000, ban dai san yadda gidan yake ba, amma ba za su samu gidan 1,300,000 da za su iya shiga a ce iyalansa sun mallaki wannan wuri ba, sai dai a can wani wuri can can ginin ƙasa. To ka gani, ni dai shawarata shine idan 'yan uwan za su yi ma kansu adalci, wa'annan 'ya'yan ko suna so ko ba sa so 'ya'yansu ne. Yau in 'ya'yan suka wulaƙanta ko suka zama wani abu daban, su zai dawo ma. To yau yawanci muna yin kuskure, abin da ya kamata mu kiyaye kafin ya faru sai mu ɗauki wargi mu sa a ciki, sai abin ya zo ya lalace, sai kaga kuma ana kuka da abin da ya faru. A gaskiya 'yan uwan in za su je su nemi kuɗi su rufa ma 'ya'yansa asiri, gaskiya shine babban shawara na a nan. Na gode ɗan hajiya.
Allah ku tafa babanmu ko shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi wannan Aliyun wanda aka sa Aliyu da kuma Isa da kika ba mu lambobinsu, wanne ne wanda ya zo tun daga Zaria ya zo nan ya ce ba zai koma ba sai an sai da gida?
Shi Isan shi ne ya zo tun daga Benue ya ce shi ba zai tafi ba.
Daga Benue ne.
Eh, ya zo ba. Shi Alin shi ne wanda ya ɗauki yarana guda biyu. Shi yana da rufin asirinsa. Kuɗin ne dai ba sa son su biya, sai dai an sai da wannan gidan. Allah bai hana su gaskiya abin da za su biya ba.
Ka ji fa.
Allah bai hana su ba gaskiya.
Ka gani? Kuma mamaci shine ya kawo su garin nan, ya koya musu ma ƙila sana'a.
Wallahi shi ya kawo su garin nan. Wallahi in ce shi ya kawo su garin nan.
Gashi muna kiran shi yana kan wani kira. Za mu bar shi ya gama ringing kafin nan. Gaskiya mu dinga ma kawunan mu faɗa. Mu dinga ma kanmu faɗa. Ba fa wai rayuwa ita ce kaɗai a gaba ba fa. Mu dinga tunanin yadda za mu nemi ɗayan wurin zaman. Ba wai mu sa ita duniyan da muke ciki a gaba ba. Duniya daga sanda aka riga aka haifo ka ka shigo cikinta ka samu duniya. Bai kamata mu dinga tunanin samun wani abun duniyan da ke ciki na ƙyalƙyali kawai ba, ba tare da muna tunanin inda za mu je can ba. Kuma da yawan mutane fa suna ganin kamar ba za a je ɗayan wurin ba ne.
Ɗan hajiya, kuma ni dai zuciyana yana gaya mun inda shi bawan Allah nan ne Allah ya masa dogon kwana, irin wannan abin ya faru da ɗan uwan shi, zai ruwa ya tsaki ya ga ya ƙwato iyalansa.
Na'am.
Ban san shi ba, amma ni dai kan zuciyana yana gaya min hakan nan. Kafin ma ta yi magana ta ce ai shi ya kawo su garin nan. To ka gani. Amma wai su tsaya su ƙwaci 'ya'yan shi. Eh, matan suna iya zuwa su yi aure in ma ba su son matan, amma 'ya'yan fa za su ce ba su son 'ya'yan, 'ya'yan ba nasu ba ne?
Ba za a iya.
Bari dai mu ji in ka same shi a waya abin da zai faɗa. Allah dai taɓi zuciyarsu.
Amin. Sannan kuma kin ce a shekara 27 kika ce ko?
Eh.
A shekara 27 shi bai taɓa gaya miki cewa wani ƙanin shi Ya siya wani ɓangare ko kuma an bashi wani ɓangare na wancan gidan da ke Zaria ba sai yanzu?
Wallahi bai taɓa faɗa min ba, amma na san akwai wani ɗan bashi kuɗi haka dai da ya ara masa. To ko shine suka juya akan wannan gidan, to Allahu alam, wannan ban san gaibu ba gaskiya, amma har ga Allah bai taɓa faɗa min ba. Dan a gaban mahaifin shi ma na faɗi, na ce ni ban sani ba, mahaifin shi ya ce ya sani. Na ce to shikenan, tunda ka ce ka sani baba ba komai. Na ce inda dai kowa ya zo shi ma inda ya tafi dai kowa sai ya tafi.
Shi ɗan ƙanin nashi da yake can gidan a Zaria shi ne ya taɓa ara ma mai gidanki kuɗi?
Shi wannan Isan da nake cewa ya taɓa ara masa kuɗi.
Eh, shi ne ya taɓa ara ma mai gidanki kuɗi?
Eh, ya taɓa ara masa dubu ɗari biyu.
To Shi Isan shi ne a cikin gidan Zaria?
Shi ƙani shi ne, shi ke bi masa, a hannunsa ma Allah ya masa cikawa.
To ai Isa yake bin shi kuɗi, ba wanda yake cikin gidan Zaria ba.
Shi Isan duk tare muke da shi, tare shi da mai gidan nawa ya gina gida, sai ya yi aure, sai aka kawo Isan muka zauna tare. To shine yanzu da Allah ya masa cika sai suka ce ai shi ma akwai kasan shi a cikin gidan nan, yanzu za a raba uku sai a bashi kaso ɗaya, mu kuma mu ɗauki kaso biyu.
Allah ya kyauta.
Amin dan Isra.
Bari mu sake kira don mun kira ɗazu yana kan waya. To ina ga yanzu kila ya gama sai mu sake gwadawa mu gani. Allah ya kare mu daga shiga matsala. Ya sa kuma mu fi ƙarfin zuciyarmu. In kai ƙoƙari ka fi ƙarfin zuciyanka shi kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da yamma.
An wuni lafiya, ya hidima?
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
Ya aiki, ya hidimomi?
Lafiya lau alhamdulillah. Sunana Usain Abdulkadir ɗan Hajiya.
Na.
Ina fata ina magana da Malam Isa ne.
Na.
To, ina kiran ka ne daga nan gidan rediyon Human Rights Radio and Television a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa.
Na'am.
Eh, kuma da ni da kai muna kai tsaye a rediyo da talabijin yanzu haka akan wani ƙorafi wanda matar marigayi yayanka, wato mai suna Halima Hashim, ta kawo.
Na'am.
A yanda ta faɗa mana, ta ce bayan rasuwan mijin nata wanda shi ne yaya a gare ka shekara ɗaya kenan. Yana da wani gida a nan garin Abuja da ke Nyanya.
Na.
Maraba.
Na.
To yanzu dai shekara ɗaya da rasuwan shi, akwai wanda ya rubuta takarda cewa idan ya rasu suna bin shi bashi, da Allah a yi ƙoƙari a sai da gidan shi a biya su bashin. To amma bayan rasuwan shi su wa'innan mutanen sai suka ce sun yafe.
Na.
Sai kuma wasu da suke bin shi bashin naira 1,200,000, wanda ɗaya ma daga ciki da 300,000, wanda ɗaya daga ciki baya ƙasan nan, shine ke bin shi 500,000, bai ma san da rasuwan ba kamar har yanzu. To amma sai dai da wannan duka gaba ɗaya an ce ana so za a sai da shi wannan gidan da take ciki tare da yaran.
Na.
Kuma an ta uzuzula mata ta tashi, ko jiya ma tana nan an kira ta cewa an je da mutane suna duba gidan, saboda sai ka ma zo ne daga wani guri daban ka ce sai an sai da gidan nan sannan za ka koma.
Na.
Shi ne ƙorafin da ta kawo, sai muka ce za mu kira ka kai ma mu ji ta bakinka.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abin da ke faruwa kamar yadda ta faɗa, lalle shekara ɗaya bayan rasuwan shi yayanmu kenan, kusan sati 2 zuwa 3.
Na'am.
Bayan rasuwan shi muka dai abubuwa Allah ya kai mu muka yi zo lokacin cikansu 40, cikansu ta kaba. Muka zo mahaifinmu, dama mu dai na zo ko yanzu zuwan da na yi a madadin mahaifina ne ya turo ni. Ya rasu ya bar mahaifi, mahaifiya da matansa guda biyu da 'ya'yansa kamar yadda ta gaya muku. Akwai Hafsa babbar 'yarsa, akwai Amira, Aisha mai bi mata, akwai Faruk, akwai Mahmud, akwai Usman, akwai Yasir. ‘Ya'yanta Allah ya haɗa su da ita ke. To bayan rasuwan shi, bayan mun zo an yi wannan zama na wannan bayan cikar fitansu ta kaba, sai muka zo da su iyaye aka yi addu'a, aka Aka zo tare da akwai wani malami wanda yake kusan uba ne gare mu, shi ta kanta ma ta yi karatu a hannun shi. Duk wani abu, tunda abu ne wanda ya shafi bayan rasuwa, dole za a zo a duba menene kuma a bisa tsari na addini ya kamata a ga an gabatar. Bayan rasuwan nashi, dama kamar yadda ka faɗa, akwai wasilci da ya bayar a rubuce masu bin shi bashi. Ya zayyano sunansu, sannan kuma ƙarshen rubutunsa ya ce to da Allah ga gidansa nan, Allah ya mai cikawa, a siyar a sauke mai haƙoƙin da ke kansa. To bayanan da yawa da muka zo aka duba wannan, aka ce to yanzu menene mafita, duba da muna neman me zai ba mu maslaha a cikin wannan tafiya. To sai muka duba cewa da hali farko muka ce to za mu ba da gidan nan haya. Muka zo muka yi shawarwari, to akwai haƙoƙi, ga bashi, ga haƙƙin iyaye, ga haƙƙin uwa, ga na uba, ga haƙƙin iyaye, ga haƙƙin mata. In muka ce mun bayar haya, kasan da za a samu na hayan ba zai kai abin da zai yi a ce ma an sallami mutum ɗaya da wannan ba, ba zai kai ma a biya bashi ba. Muka zauna aka yi shawarwari, aka ce to in aka yi hakan za a iya shawartan su abokan magada duka in zai yi. Aka duba, aka duba, aka ga abin nan ba zai yiwu ba. Sai muka dai haɗu a ittifaƙan mafi a'ala wannan gida siyar wannan ita ce za ta fi ba da maslaha. To kafin haka mun zo mun zauna da ita hajiya da shi baba da duk wanda yake da alhaki akan babin shawara, aka yi ta je a dawo, a je a dawo, to ba a dai samu mafita ba. Farko mun ƙarfafa hayan. To sai muka ce to in za a sa gidan nan haya, aƙalla ko za mu samu na shekara 2, za mu samu mu rage wani bashi, sannan ɗaya matar shi ma wadda yake aure a fara sallamar ta haƙƙi, saboda an zauna an yi kiyasin haƙƙoƙin kowanne a ciki. To bayan mun yi wannan sai aka ga kai, wannan bashi na maganan hayan nan bari a gwada a gani. Muka zauna da ita hajiya da wakilai duka, aka tauna, aka zauna, aka tattauna duka. Ita wannan da ta kawo muku ƙaran kenan. Sai ta ƙarfafa cewa za ta tashi, in ta tashi a ba da gida haya. Mun yi wannan magana da ita, an samu amincewan kowa da ita. Lokaci yayi da za ta tashi a ba da gida haya, ta ce ba za ta tashi. To ƙarshe dama tun da muka yi wannan, a ranar da muka zo ranar wannan ranar da aka kammala addu'ansa, mun gayyato maƙota gaba ɗaya cewa shawarwari da muka yi ittifaƙan bayan rasuwan bawan Allah nan, abin da za mu yi shine mu sai da wannan gida don mu sauke mai haƙƙin da ke kansa, sannan kuma a sauke haƙƙoƙin waɗanda suke magada a ƙarƙashinsa. Domin kammala wannan jawabi, sai a wurin sai aka ce akwai wasu ƙannanta suna a cikin gida. Sai aka kira ƙannan, sai aka ce musu to ai yana da kyau su ma su zo su ji me muke tattaunawa a kai tare da makota. Da suka zo suka ji, sai suka ce sam, ina, wannan abu ba zai yiwu ba, ai ba za a sai da gida ba, ita kaza kaza kaza. Suka ɗau zafi. Sai da yake mutane sun haɗu da tunani da nazari, sai suka ce wannan ba abun hayaniya ba ne, me dalilanku? Sai dalilanmu shine kaza kaza, su ya za a yi a ce a sai da gida, ga ta da 'ya'ya, ga ta da yara da sauransu. To bayan wannan bayanin sai suka ce ai su yanzu sai dai su je kotu, ba su yadda ba, sai dai a je kotu. To shi ne sai shi wannan wanda yake uba malami a wurinmu, wanda yake tare da mahaifinmu duk suka zo, sai ce a wannan abu bai kai hayaniya ba, abu ne na maslaha. Sai ce zai shirya zai tafi Zaria. Dama daga Zaria ya suka taho da shi da mahaifinmu. To da ya koma, sai muka koma gida gaba ɗaya, muka ce to abin ba abin hayaniya ba ne. Muka zauna aka yi shawara, aka shawara, aka ce to akwai wakilinta, waliyinta, wanda shine Umar, shi ya ɗaura mata aure da shi wannan yaya namu Alhaji Bello, kuma shi matsayin kawu ne a wurin ni.
Dan ƙani ne a mahaifiyata. Ita kanta da take maganan yayarta ma ita ce mata shi wannan kawun namu. Aure ne aka yi na family a taƙaice dai nake so ka fahimce ni. Hello?
Ina jin ka.
Yauwa. To shi ne bayan an je sai muka haɗu da shi kawu wakilinta da sauransu. Da an shirya cewa dukansu ma da matan da ita duka su zo Zaria. Sai aka zauna, akwai gidan Malam Iliya wanda yake shine uba ga mutanenmu da ke nan yankin Gyallesu. Sai muka je gidan dan duk wani abu da ya shafi mutane namu na nan ƙasan shine kusan uba. Sai muka je gidan muka yi shawarwari cewa menene maslaha, me mafita. Sai aka ce duba da zamani, in abu ya zo irin wannan yana da kyau rabon gado in ya zo a bi shi a zamanance, a gayyato alƙali a cikin tafiyar, saboda tunanin gudun wani gar ya ce ba a mai adalci ba, ko wani malami ya yi kaso a ce ba a gamsu ba, ko ba mu yadda ba, ko ya yi ra'ayin wani. To a yi organizing ɗin alƙali dan ya wayar ma da kowa kai a yi abin nan bisa shari'a, tunda dukan mu musulmai ne. Sai aka gayyato alƙali a ciki, ya zo ya zauna har aka yi ma kasafi da kiyasi da sauransu. Sai ya ce to amma mafi a'ala yanzu ya ji rekod na nan Zaria da aka bayar, zai taso ya zo Abuja nan Marabayanya ya ji daga gare su, tunda ita bata zo ba, kuma ya ga gida, ya ga 'ya'ya, ya ga kuma maƙota, ya tabbatar suna da masaniya akan wannan. Ya ce bisa tsari na aikinsu. Da ya zo suka zo tare da mahaifinmu da shi wannan Umar, duka suka zo suka zauna, suka gama tattaunawa. Sai ce to yana buƙatar a gayyato mai maƙotan wa'anda suke maƙotanta ne, maƙotan wannan gida. Aka kira su, ya ce kuna da masaniyar rasuwar wannan ba Allah? Ya ce suna da masaniya. Ya ce to kun ji, kun ji, kun ji ga abin da kusan masu haƙƙi suka ba da bayani. Bawan Allah nan ya rasu, akwai bashi a kansa. Bayan bashi ga iyayensa na da rai, ga matansa guda biyu, sannan ga 'ya'yansa. Don haka an ce an ta nazari ya za a yi, ya za a yi, ƙarshe dai ba makawa siyar da gidan dai shi ne. Kafin nan na manta in gaya ma, akwai gida a Zaria wanda yana da haɗaka tare da ni, wanda da aka je aka yi kasafi aka ce to shi yana da kaso mafi yawa, an raba kaso uku, shi yana da kaso biyu, aka bani kaso ɗaya a wannan tsarin wancan gida kenan. To sai aka ce idan an zo an sai da gidan nan, sai a zo a yi kasafin haƙƙin kowa, a ga ta yaya kasafin kowa zai fita. A kiyasin da aka yi an ƙaddara cewa yara maza za a dunƙula haƙƙinsu wuri ɗaya su mallaki gida na Zaria. Sauran abin da ya rage a sallami mahaifiyar shi, a sallami mahaifin shi, a sallami matan shi. Kasan mata su ma ‘ya'ya mata akwai guda biyu da suka yi aure, ana ƙudurin cewa su ma za a ba su nasu kason, tunda sun yi aure za su haihu, kaga akwai haƙƙin ‘ya'yansu a kansu, kar a dunƙula dukiyar su wuri ɗaya. Wasu kuma na kawo shawara za a iya shawartar su ko a sai musu wata kadara da za ta zama ta umfane su. Akwai kuma yarinya ƙarama wadda ita bata girma ba, tana tare da ita, to ita kuma sai a duba a ga in za a samu ita ma wani abu muhimmi sai a sai mata. To a kusan wannan kiyasin farko da muka yi kenan. To a ƙarshe dai sama-sama da muka zo, su iyayen namu suka zo suka yi wannan zama, aka yi yarjejeniya, maƙota kowa ya kawo muhawarori, sai aka tashi a babin ba makawa a sai da wannan gida don a sauke ma bawan nan nauyi. Ya bar wasilci, shari'a ne da musulunci ya tanadar, ya yi wasilci, ya za a bari har tsawon shekara ba a sauke mai wannan nauyi ba? To bayan an gama wannan sai alkali ya ce to zai so maƙotan nan a samu ittifaƙan kowa ya gamsu da wannan zama da aka yi. Aka ce an gamsu, hajiya kin gamsu, ta gamsu, kishiyarta kin gamsu, ta gamsu, baba ka gamsu, duk wanda yake wakili a wurin ya gamsu. Sai ce to a sa hannu. Aka sassa hannu cewa an yadda da za a sai da wannan gida, a sauke haƙƙi, a kuma sauke haƙƙin magada akan wannan gida ittifaƙan. To bayan mun zo an yi wannan, an tafi da sa hannu, An gama komai, sai alkali ya koma, kowa ya tafi. Shiru, ana magana za a sai da gida, ba a abin nan ba, sai kuma aka kuma wani zama, shiru shiru, hajiya za ki tashi lokaci kaza a samu a sai da gidan nan. Ya ce kin gamsu? Ta ce ta gamsu. To muka yanke hukuncin cewa akwai gida a Zaria, inda hali ta koma Zaria ta zauna. Yara dama mun yi kasafinsu. A yadda muka tsara, mu za mu karɓi yara, dama mu ke da haƙƙi a kan yara, da mu da mahaifanmu dama yana raye.
Malam Isa.
Na'am.
Ai an ce kana, na ji bayananka, mun gode. An ce kana nan a Abuja ko?
Ina Abuja.
Ranar Litinin za ka iya zuwa nan ofishinmu?
To kafin nan, abin da ke akwai, zan ƙarasa bayani kafin haka.
Na'am. To ina jin.
A ƙa'idance mu mun zo a madadin haƙƙin iyayenmu, a madadin wakilci da iya mahaifanmu ya turo mu. Kuma dukkan wani process na wannan maganan tana hannun alƙali. A yadda ma muka tsara, alƙali da zai zo a shirin da muka tsara. Ƙarshen bayani, duk wani process yana hannun alƙali a rubuce. Mafi ƙarshe wanda na so dama in ɗauki alfarma in gaya maka, tunda bayanai ne masu tsayi, da muka zo a wancan zama da suka yi na biyu, sai aka tashi an gamsu, alƙali ya ce to shi in son samu yana so maƙotan in iyaye na da halin su sai wannan gida su siya, in ba su da hali 'ya'ya su siya, in 'ya'ya ba su da hali ita hajiya ta siye, in ba ta da kishiyarta ta siya. Aka yi bincike, kowa bai da hali duba da yanayi na yau. To sai ya ce to abin da yake so da mu, in har ya gagara cikin masu gadon nan ba wanda zai iya siyan wannan wuri, to yana roƙon alfarman maƙota, su ne haƙƙi na farko da za a bayar, hagunsa da damansa. Aka tuntuɓa, sai suka ce to za su yi shawara a cikinsu. Wasu na tunanin suna so, wasu ba su so. Sai daga baya bayan an tashi, baba ya tafi, kowa ya tafi, alƙali ya tafi, sai ce ya bar wakilcin wannan gida a hannun dillalai, dillalai na kamfani masu izini wanda suke da rajista a kan gida, a yi mai kiyasi. Aka yi wa gida kiyasi, ya ce to wannan farashi ga su wa'anda suke da magada inda hali za su siya, amma kuma in aka tashi siyarwa sai abin da ciniki ya kaya, in ba su ba ne, tunda abu ne na magada, ga bashi ga waye da za a yi. To ƙarshe baba ya shirya ya tafi, ya je gareji zai shiga mota. Wallahi kafin ya shiga mota sai gashi an zo an rubuta ma gidan nan "Beware of 419", a kiyayi yan 419. To a wannan gabar ne nake so ka ɗan fahimce ni, shin shi mahaifin namu a matsayinsa wanda shi ne mahaifin mijinta, shi ne ɗan 419 da ita hukumar da ta zo ta zauna, hajiya gabanki aka yi wannan, kina nan aka yi da wakilanki da kowa, kin sa hannu, kowa ya yarda. Ba mai fatan tunanin zalunci ko cutarwa illa mai shari'a, mukan dukan mu musulmai ne, mai shari'a ta dace a yi. A wannan rubutun ya ɗaga hankali wanda ya kai matuƙa, ya so ya tada hankalin da ba kila komai zai iya faruwa, saboda yana da 'ya'ya, dattijo ne, ya shekarantu, ya girma, ya manyanta, yana ta zirga-zirga Zariya kan wannan, kan ya ga an sauke haƙƙin ɗansa. Gadon nan ba ke kaɗai ce ke da shi ba, ka san ma shi baba da mahaifiyar ta ya fi naki. Kuma baba, menene dalilin da shari'a take ƙarfafa ma iyaye? Baba mai tausayin ne wanda baki san ma yaya zai riƙe 'ya'yan nan naki ba, ya iya yiwa kasan da ya samu su ƙare akan 'ya'yan nan. To abin nan ya ɗaga hankali wanda alƙali ya ce to yana daga cikin abin da ya sa ya ce zai organizing jami'an tsaro akan wannan abu saboda gudun hayaniya, mun hau zafi, ta hau zafi, gar wani abu ya zo ya fito baya ya biyo baya. To shi ne dai ƙarshe baba ya dawo ya ce mata baki da baki, yanzu hajiya ni ne ɗan 419 wanda haƙƙi ne na ɗana, na zo don a sauke mishi nauyin da ke kansa, kuma a sauke naku. Ta me wannan yayi kama? Ta yi shiru ba amsa. Baba cikin fusata ya shirya ya koma Zaria ya zama.
Bayan na je Zaria ne yanzu kwanan nan, dama akwai shirin haka, aka kira wakilinta aka gaya mata, ya kira ta ya mata faɗa. Akwai wani aminin marigayi ma da ke Zariyan, ya kira ta, ta je Zaria, ya ce ya ji matsaloli sun yi zafi, yana so a yi maslaha. Ya kira, da ya zo ta gaya mai gashi gashi gashi, ya yi nadaman wannan abu, ya ce yanzu kamar su baba su yi haka. Da ya zo ya nemi baba don ya ga me ke faruwa, baba ya karanta mishi daga farko har ƙarshe, kai hasilar zuwan shi marigayen ma nan Abuja, daman zauna nu make ƙarƙashin baba, aka yi abubuwa da dama har Allah ya sa lokacin Rufai aka tashe mu muka rarrabu, muka koma Garki, wani ya koma, duka dai aka samu jalala na rayuwa. Ƙarshe Allah kuma ya dawo ya zo nan Maraba, har Allah ya yi ya kai ya mallaki wannan. Baba da ya karanta musu ga yadda aka yi, ga ƙarshe abin da ma sakamako biyo baya, an alaƙanta shi da ɗan 419. Wannan mafi munin abin da ya taɓa zuciyar baba kenan. Aka ba baba haƙuri, ka yi haƙuri baba, ka yi haƙuri. ‘Yan uwanta da su wakilinta Malam Umar ya kira ya mata nasiha, ya mata faɗa, bata kyauta ba, bai kamata ba. To shine kuma ya kira ta aka sanar da ita cewa to yanzu na zo Zaria, dama ni ba na zama a nan. Baba ya ce to ya aiko ni, shekara ɗaya kenan da rasuwar bawan Allah nan, dan Allah mu zo a samu a sauke wannan haƙƙi da ke kan wannan bawan Allah yana kwance a ƙasa. Ba ya ce in zo, in na zo, kafin in zo aka gaya ma alƙali, alƙali ya kira hajiya ya gaya mata, to gida an samu masu son gida sun nuna suna so, sun kai mataki ɗaya, biyu har zuwa uku, wanda in ciniki ya kaya za a siyar. Shi yasa aka kira ke ma a gaya miki, aka kira ita ma kishi aka gaya ta, aka ce kuna da haƙƙi, baba da inna su ma an gaya musu. Ya ce in zo, in na zo, tunda abu ya kai, sai ta ce to ita yanzu a wani zuwa da na yi a wurinta, ta ce min ita yanzu abin da take so ta haƙura, ta miƙa wa Allah komai, gida za ta tashi, amma a neman mata ɗaki da za ta zauna. Muka ce ɗaki to ai hurumi ne na ‘yan uwanta su nema. Ta ce ina san ba hurumin ‘yan uwanta ba ne, mu muka tashe ta mu za. To abokiya ce, kusan akwai wasa na zumunci a tsakaninmu. Ina tsokananta, ina ke da kin samu kuɗi kin sai da wasu abubuwa. Ta ce a'a, sai dai mu mu kama mata ɗaki. Na ce to ba damuwa. Na kira wani ƙaninta ana kiran shi Sa'idu, na ce don Allah ku neman mana ɗaki gwargwado dai, ɗan gwargwado. Suka nemi ɗaki aka ce musu 200,000. Na ce to kai za ka neman mana wani agaji ka ƙara mu ma mu haɗa mu biya. Ya ce to ba damuwa. Da aka zo wannan lokaci ya je ya ga ɗaki, sai ce ɗakin na ya kai 400, don haka shi ba zai iya ba. Sai muka ce a'a, ka nemo mai sauƙi gwargwado rayuwa dai irin ta yankin Maraba, a nemi saffa-saffa mai sauƙi saboda halin rayuwa. To sai ya ce ya duba ya duba bai samu ba. To da na zo Zariyan sai baba ya ce to tun da yanzu ta kafe akan cewa sai an neman mata ɗaki ne za ta tashi a sai da wannan gida, in zo mu nemi ɗaki ɗan saffa-saffa gwargwado mu siya mu kama haya a sa mata. Bayan can baya na gaya ma an yanke cewa ta koma Zaria, ta nuna ba za ta koma ba. Yara kuma dama yana nan a rubuce a takarda, mu za mu karɓi yara. To amma tana nan kafin a sai da gida sai mu tabbatar da mun kai matsaya akan haka. To mun zo yanzu zuwan da na yi, mun je mun nemi ɗaki, mun nemi mai sauƙi ya ci tura, wanda na samu ɗaya ba ruwa ba wuta, ɗaya kuma an ce sai mun biya ma a sa windo a yi waye. Sai na ga duka wannan zai ɓata lokaci, tunda ni ma na baro abin sana'a na ne. Na zo da tunanin kwana 3, tunda kafin zuwa na an sanar da ita ta gamsu ta yadda. To da na zo sai ya ce mana yanzu abin da za a yi shine gida samun shi yana da wahala. Sai na zo na samu ƙanina a nan, shi su suna zaune da ita a nan. Na ce mai eh.
Malam Isa, Maganan samun gidan, tunda dai ba a samu gidan ba kuma kana ji?
Yau A'a, ina zuwa gida mun samu. Mun je mun biya kuɗin gida, ai da yake na ce ma bayanin da yawa. Mun je mun biya kuɗin gida, mun rasa ƙarami, sai muka samu wani sabon gida an gama komai da komai. Muka same shi muka biya kuɗinsa kusan 350,000, wanda aka yi ta surutu ma cewa mu da za mu nemi mai sauƙi duba da hali na rayuwa. Muka ce to a babun babu ne, mun rasa irin wanda muke so. Shi wannan daɗinmu da shi Akwai ruwa, akwai wuta, kuma sabon gida ne wanda gwargwado da bayinsa a ciki. Dama ni da ita mun yi, ta ce ko ciki ɗaya da bayi aka samu rayuwa ba za ka ce yadda kake a gidanka haka za ka yi. Ni da ita mun yi wannan, wani zuwa da na yi na ziyarci wasu. Na ce to shi kenan. To shi ne fa muka zaƙe muka takurar da kanmu, muka nemi wannan gida, muka je muka biya 350,000. Muka kira ƙaninta muka ce ya zo ya ga gidan nan. Yana zuwa muka ce yaya yayi, ya ce a wannan kan alhamdulillah, kuma kusa da shi ne ba nisa, wannan gida yayi alhamdulillah. Ya ce to yanzu abin da za a yi, ku je ku ɗauko ta ita ma ku zo ku nuna mata. To mun yi wannan, an je an ɗauko ta an kawo ta, ta je ta ga gida.
Malam Isa.
Ni dai ban ganta ba, amma sai ga bayanai daga shi wanda yake wakilinta Umar, wanda ya ɗaura mata aure, wanda shi ne dama a madadin wakilinta a duk zaman da muke yi. Sai ya ce ya kira ta, wai ta gaya mai ita wannan ɗaki bai mata ba. Shi ne ya kira ta yake mata nasiha da cewa ki duba halin da ake ciki, ki duba kuma silar da ake ciki, ki duba irin baya da muka baro na an sai an zauna an ce wannan ki ce ba haka ba, sai an ce wannan muna ta bin shi a babin maslaha, muna ganin an zo maslaha ta ƙarshe kenan dan a sauke ma bawan nan nauyi, a soke wa masu haƙƙi haƙoƙinsu. Shi ne fa sai ta ce taƙi. Ranan nan ni na tashi da ni da wani aminin marigayin muka je gidan dan mu ganta mu ji ko me ke faruwa, aka ce ba ta nan, ta fita da safe. Jiya ma mun bincika aka ce ta fita. To shi ne muka kira shi kawun, akwai wani kawunta da ke Boni can yankin Fatakwal.
Malam Isa.
Na.
Kana ji?
Na jin.
Duk wannan maganganun in ka zo, wayanda muke son mu samu ƙwarara mun samu. Idan ka zo ranar Litinin idan Allah ya kai mu, za mu yi wasu maganganun masu mahimmanci, amma akwai abin da nake so yanzu natsuwanka da kai magana na ji daɗi sosai da yanda ka ba mu lokacinka. Kana ji? Allah ya saka maka da alkhairi da lokacinka da ka ba mu da kuma natsuwa da kai ka faɗa mana naka ba'asin magana.
Na.
Amma Malam Isa, a matsayinka na mai hankali wanda na yarda da hankalinka daga maganarka kawai da na ji, zan maka wasu tambayoyi guda uku kawai.
Na. Na.
Daga su in na yanke waya insha Allahu za mu saurare ka zuwa ranar Litinin ɗin. Idan ma akwai wanda za ka gaya mawa kafin ka zo wanda za ku zo tare, insha Allahu za a samu mafita da maslaha akan maganan nan, na tabbata in Allah ya yarda.
Insha Allah.
To amma dai tambaya da kuma abin da nake so ka sa a ranka shine yanzu Malam Isa, za ka so shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu daidai wannan lokacin da muke ciki na watan 5, ranar 30 ga wata, idan an zo shekara ta 2026, ka ji an ce ga Hajiya Halima ta kasa biyan 350,000 na gida, ta fita daga cikin gidan, zai maka daɗi a ranka?
To fatan da muke mata, kana ji na? Na ji daɗin wannan tambaya naka. Kaga a tsarin da muka yi, farko dai dama mu mun tanadan mata tana da ɗaki a can gida dalilin 'ya'yanta. Sannan wannan tambaya da kai na biyu shine mu fatanmu Allah ya bata miji na gari kafin ma wannan lokaci, ba za mu so ta zauna haka ba. Sannan mun sauwaƙe mata 'ya'ya gwargwado za mu yi iyayenmu. Wannan abu ne wanda ma an yi shi a rubuce, yana nan duka an sa hannu an yi komai da komai a yadda muka so ke. Kuma a ɗakin mun so mu samu mai sauƙi ne, duba da ba a samu ba.
Wannan duk yana hannun Allah ne. Ka san me yasa na maka wannan tambayan?
A ban sani.
Yanzu Hajiya Halima tsakaninta da marigayi suna da 'ya'yan da sun girma sun mallaki hankalin kansu har sun yi aure.
Sosai. Ɗayan ma mu tana tare da mu a can.
Kaga kenan Yawwa.
Ni ne ma na jagoranci auren.
Kaga kenan 'ya'yanta yanzu tana da wa'inda sun isa su yanke hukuncin abin da suke so, sannan kuma sun isa su zauna su riƙe mahaifiyarsu, sannan sun kawo ƙarfin da za su zaɓi zaɓin zuciyarsu kuma zaɓin kansu. Haka ne?
Haka ne.
To Malam Isa, wannan maganan gaba ɗayanta mai sauƙi ce. Allah ya kawo ka ranar Litinin.
In Allah ya kai mu.
Yanzu abin da ke akwai, na zo a madadin baba ne, sai na shawarce shi. In ya bani dama ni zan zo, in kuma yana da wani nazari nashi to duka wannan ba wani abu ne mai wahala ba insha Allah. Duka dai babu maslaha ne, mun sani gidan rediyon ku akasari aikin ku gwargwado maslaha da sasanci, mu mun san da wannan.
Ka shawarci baban insha Allah, kila ma zai ce zai zo, in ya zo ma mu ma za mu ji daɗin hakan in Allah ya yarda. Allah ya kawo ka lafiya. Ku tafa mishi. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana baki.
Amin.
Wani lokaci in kana da wani abu a hannunka wanda ya zama maka yana kare maka mutuncinka, sai ka tattala abu, kar ka yadda ya kuɓuce maka a hannunka. Wani lokaci gurguwan shawara da gurgun tunani sai ya haifar da abin da ba a yi zata ba. Allah ya kare mu da faɗawa irin wannan. Amma idan maganar da ya faɗi gaskiya ne, ke ma da kanki kin yi wasu 'yan kurakurai. Kina ji ko? Kin yi kurakurai.
Kamar yaya?
Hajiya Halima.
Na'am.
An zauna da ke an yi magana. Kin yadda kin amince. Kafin suka ɗauki mataki na za su yanke hukunci a kai. Lokacin da aka zauna da ke kina bacci ne kika amsa kin yadda da hakan?
Wallahi na yi hakkuka na ce dan Allah idan ka sona zai zo da Idan ka sona a ma gidan Zaria kuɗi, a mananan kuɗi, idan ka sona ya zo da ni da 'ya'yana sun ci gidan nan, dan Allah ku bar ni a gidan nan da ni da 'ya'yana.
Ba ma jinki.
Mahaifin shi ya ce, alƙalin ya ce ba yanda za a yi a haɗa maza da mata a guri ɗaya, sai dai a raba 'ya'yan maza a mai da su gidan Zaria, matan kuma a ba su haƙƙinsu. 'Yar ƙaramin ma su riƙe, ni dai abin da ya dace a bani tumun takaba na kawai. Na ce to ya za ku ce duk ku raba min, ni dai na ne wallahi 'yan anguwa ma sun neman min alfarma a bar min gidan nan, in dai har gadon ya ci, idan akwai ciko in ya so sai in cika, in babu ciko kuma shikenan a bar ni da ni da 'ya'yana. Saboda ina da 'ya'ya mata, ban san kaddara ba, yau akwai rabuwar aure, in sun zo ina za su zauna.
Wane ne a jikin gidan ya je ya rubuta "This house is not for sale"?
Wallahi wallahi rantsuwar musulmi ban san wanda ya rubuta ba. Saboda rana a azumi suka zo suka ban sati 2 in tashi. Nake kuka na ce dan Allah da sati 2 da za ku ban, bani da inda zan je, ni ma ina da riƙe da wata marainiya budurwa. Na ce wani ya fito yana magana, in mun daidaita dan Allah ku bani ko bayan sallah babba ne. Suka ce to sun yadda bayan sallah in tashi. Yanzu da suka je suka ce yanzu in tashi, na ce to ku nemo min ɗaki. Wallahi wallahi ɗakin bas kwata ne, irin ɗakin mai gadi, wallahi ciki ɗaya shine suka kama min wannan, ko gado na ba zai ɗauka ya cinye ba, balle wardrobe, balle kuma gado bi gare ni da kujeru da wannan. To sun ce kuma sai dai shi in zauna. Na ce wallahi gadon ɗakin nan in dai har zan sa sai dai in sa katifa a cikin ɗakin nan. Na ce wallahi ba zai ci min kaya ba. To ya zaki ce in haka ne ki je duk ki ajiye kayan a wani guri. Na ce bariki ce muka zo, ina zan kai kayana?
Yanzu ranar da suka zo ran Litinin, in Allah ya kawo mana su lafiya, duk bincike zai fitar da hakan. Kuma muna fata ma abu ne wanda zai zo da sauƙi kuma a samu maslaha kai in Allah ya yarda, insha Allahu.
Ni ba na son ma su raba ni da 'ya'yana har ga Allah.
Abin da nake so mata ma su sani shine ko babu mijinki a raye, ƙannin shi da yayyen shi da iyayen shi suna nan a mazaunin su da kuma martaban da kake kallon su da shi lokacin da yana raye. Ko kaɗan in ka canza ko kika canza, to kin fara ɗaukan hanyar da za ki tarwatsa naki rayuwar ne da kuma wani zaman da za ki a gaba a cikin doron duniyan da kike. Maganan gaskiya kenan. A yanzu ba za mu bar ki ki ci gaba da wata magana ba, za mu jira zuwa ranar Litinin ɗin idan Allah ya kai mu.
To shi kenan, Allah ya kai mana rai, amma wallahi ni ba ni ne rubutun.
Shi kenan dai, Allah ya kai mu ranar Litinin ɗin.
Wallahi ban san wanda ya rubuta ba.
Masu kallon mu da saurare, za a yi haƙuri yau ɗan layin wayan da za mu buɗe na layin ƙasashen wajen na 'yan mintuna ne, kasancewar wannan kiran da muka yi mai mahimmanci ne ya kawo hakan. Lambar da za a kira mu kai tsaye da Allah, wannan lambar da za mu buɗe na mazauna ƙasashen waje ne kawai. Anti Phoebe, a bamu abin magana. Ga wani yana kira ma Kamar sun san lambar kenan. Lambar ita ce 080 34, ni na yanke. Lambar ita ce 08034863939. Ita ce lambar da za a kira kai tsaye domin
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Ala Muhammad ne daga Libya.
To Muhammad, ya Libya?
Alhamdulillah, ya lafiya.
Lafiya kalau, muna tare da kai, menene gudunmuwarka? To, Muhammad Balayin shi ya yanke. Za mu ɗau wani. Hello. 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 Hello.
Hello.
Barka da yamma.
Barkan ka dai dan Hajiya.
Yauwa, sunanka kuma daga ina kake kiran mu a cikin shirin?
Ina kiran ka daga nan Niger.
Nijar ta ina?
Niger a cikin Maradi.
To ya Maradi?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To mecece gudunmuwarka?
Gudunmawa ta ita ce wannan kaman kes nan da kuka yi ba ƙaramin burge ni kai ba, saboda shi idan mutum ɗaya ya faɗa ya kamata a tsaya a saurari na wancan shi ma. Eh, to gaskiya shi kuma abin da kuke mana muna jin daɗin sa, kuma muna taya ku roƙon Allah, Allah ya ƙara sa ku ci gaba.
Amin summa amin.
Eh, kuma ina muku fatan alkhairi.
Amin, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Adalla, na gode.
Hello. Hello. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina? Hello.
Abubakar ne daga Madini Garba.
Abubakar, wallahi network, Allah ya gyara mana network a ƙasar mu.
Garba Abubakar.
Garba Abubakar daga ina? Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Sunana Aminu Abdullahi daga Nijar Difa.
To ya Nijar?
Lafiya lau, muna jin gidan rediyon ku, shirye-shirye ya yi kyau gaskiya.
Mun gode, Allah saka da alkhairi, mecece gudunmuwarka?
Eh, da buɗe wannan gidan rediyon, Allah saka mai da alheri da sauran jama'a abin da kuke muna ji.
Amin.
Ku addu'a.
Amin, mun gode sosai.
Na gode, na gode dan lafiya.
Yawa. Hello.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Gyara gyara.
Eh, a gyara.
Ta yi fatan alkhairi a gare ka, suna na Suleiman dan Hajiya, ina kiran ku da kanan ƙasar Saudiya.
To Suleiman ɗan Hajiya, ya Saudiya?
Alhamdulillah dan Hajiya, mun yi ɗan sharhi da zan yi akan magana da kai faɗin nan ta farko, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Wato dan Hajiya, kiran da za ka yi da Allah ga mutane za su zo kan kare akan mutane kamar yadda kai rijiya ya ke cikin ka na farko, kamar irin haka masu iyaye wanda suke son su biya wa iyayensu aikin hajji, ka gane dan Hajiya?
Na'am. Na'am.
Tsofaffi ya kamata a ce dan Allah mutum zai biya wa, in ya ka san zaka biya iyayenka, babanka ko babanka ko dattijo aikin hajji, ya kamata a ce ka samu ka biya masa su to tare, in kai ba ka da damar da zaka iya tahowa dai. Wallahi dan hajiya, an turo mutum aikin hajji tsofaffin nan wani ba abin da ya iya za su sun haɗa su irin da santa ofisa ɗin nan, kuma ayyuka sun masa yawa, za a ga wallahi tallahi suna ta gararan ba, wallahi wata ka'idan ma yanda ake aikin hajji ita ce aka a gurin ba su ɗauka ba. Ya kamata mu in ka san za ka biya wa mahaifiyarka, tsohuwa ce ba ta da, tana da raunin ƙarfi, a ce ka biya wa wani ka haɗo ta da shi a ƴan uwanka ko ƙaninka ko yayanka ko wani naka ko wani naka ko ɗan uwanka. Amma za a ce kawai a ce kamar wani ɗan unguwa ne zo aikin hajji an wakilta ni dai Allah ga amana na, wala ɗan hajji kawai za ga suna tattara lamba, wasu abubuwan ba daɗin gani. Ya kamata mutum ya san zai biya aikin hajji ya san yadda za a yi biya wani nasa wani zai so ya kula da shi, domin akwai ka'idojinsu da abubuwan da ake bi. Za ga wallahi ɗan hajiya abin ba daɗin gani, abubuwan da tsofaffin wasu suke wallahi. Ga kuma an haramin nan kullum gyara ake, duk inda ka kai da shekarun za ga ƙofar ka je.
Hello. Hello.
Alo?
Eh, muna jin ka.
Yawa dan hajiya, za ga ƙofar harami in ka kai kara nawa a garin nan ka je ƙofar wata ya kai kwata. To wallahi za ga abubuwan da wannan dai a ji hankalin mutane, duk wanda zai biya iyayensa ya kamata ya samu wani wakili ya biya a saka muku da alkhairi.
To mun gode sosai. Wato matsalar da ake samu ita ce bitan ma da ake zuwa kafin lokacin da za ka tafiya. Yanzu ba a zuwa da mutane ana kai su saboda su je su koya wasu abubuwa Da wasu darussuka wa'inda ake karɓa kafin ka je ka shiga ƙasar. Allah dai kawai ya kyauta. Amma muddin aka ce ba za a bi doka a ƙasa ba, to za a dinga tafiya cikin duhu. Allah ya kuma fitar da mu daga cikin duhu. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina? Hello? Wannan layin nashi ya yanke. Masu kallon mu da saurari, za ku ga cewa lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu, kuma wa'inda suke ta ƙorafi akan cewa yau network babu kyau ba su samu sun kalli shirin ba a shafukanmu na sada zumunta, su yi haƙuri. Insha Allahu bayan shirin za mu sa musu maimaici a shafukan sada zumuntan saboda ya zo musu babu gargada in Allah ya yarda. Sai an ta haƙuri, mu ma haka muke haƙuri da shi. Kasance mu abin da muke biya ana ba mu network ɗin kuɗinmu ne, zufanmu ne, guminmu ne, amma kuma waɗanda suke biyan ɗan kaɗan sai a kwashe mai ƙarfin su a basu. Abu ne fa wanda a fili yake, kuma ba za mu ɓoye mu ƙi faɗi ba saboda mu mun sani. Kamar wutan NEPA ce, a ce akwai band A, band B, band kaza, band kaza. Wa'inda suke biyan kuɗaɗen masu nauyi ana can ana ba su wutan, mu ne muka san ana wahalan wutan NEPA, mu da ba mu da shi. Wa'inda su kuma suke ake kwashe wutan ana ba su suna amfani da ita. Ka je wasu guraren ɗan cikin GRA ko inda kamfanonuwa suke ka gani, sai a yi sati ba a ɗauke wuta ba, kuma in za a ɗauke wutan sai an sanar musu an ba su haƙuri. Banda mu. Network ɗin za mu biya mu siya, kuma a kwashe mai ƙarfin a ba wasu su dinga amfani da shi, mu bakin mu a sake. Katin 200 da kake siya yanzu kana sa a wayarka ya koma na ₦100. Saboda mu an maida mu ba mu san me muke yi ba. Allah ya hukunta mana su yanda suke hukunta mu inda daɗi. A madadin abokanan aiki na da suka taimaka shirin ya zo muku a akwatunan talabijin ɗinku da rediyoyinku, Allah ya saka musu da alkhairi, irin su babanmu Coach Aminu da shi Malam Dr. Yahuza da yake ƙara ƙarfafa mana gwiwa da kuma ƙara wayar ma al'umma da kai, sai kuma Phoebe da take zaune a gefe, wato telan marayu, da kuma ni Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya da na gabatar da shirin, nake cewa mu haɗa ranar Litinin idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.
Mamar rediyon mu domin majera.
Brekete Family FM Radio.
Mu ƙaro sautukan mu ko za ya fi ƙara. Waka muke ana za ta yi daɗi.
To mu je mu.
Ga ɗan kiɗan da ke sanya zumuɗi. Brekete Family FM Radio. Yawwa. 'Yancin mu aka nema mai daɗi.
Da Allah rayuwar mu mai mana kullum.
Ka ƙara azurta mu rabi ƙara mana